Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya, in baku mance ba, mun tsaya ne yayin da Abdurrahman yake kiran Sumayya, yake mata sallama, yake ce mata sai sun sake haɗuwa, fatan alkhairi, saboda zai koma inda ya fito. Ta kife kanta a tsaka-tsakin cinyoyinta tana kuka har bacci awon gaba da ita. Bata sake farkawa ba har sai da suka dangana da Abuja, ƙofar gidan Anty Dije. Yanzu za mu ɗora. Unguwa ce mai matuƙar kyau da tsari, akwai nau'ikan mutane daban-daban cikinta, sai dai akasarin mazauna cikinta ɗin masu hannu da shuni ne da kuma masu rufin asiri ko waɗanda suke ma'aikatan gwamnatin tarayya ta ba su gidan zama kamar su Anty Dije. Sai da Mansur ya fidda kayanta baki ɗaya ya shigar mata cikin gidan, ta masa godiya sosai, sannan ya motarsa ya shige wani katafaren gida kuma hamshaƙin gida da ke kallon nasu. Duk yaran gidan na nan kasancewar ranar ƙarshen mako ce. Laila ita ce babba, sai Hafiz mai bi mata, sannan Khalifa, sai Nasir, sai auta Amina Minal. Aƙalla Laila za ta yi shekaru 14. Ita ta fara ganin shigowarta Sumayya falon. Ihu ta sanya wanda ya janyo hankalin ƴan uwanta. Ta nufi Sumayya ta rungume ta, hakan sauran suka baibaye ta, wanda ya janyo musu faɗuwa a ƙasa, dukkansu suna dariya. Da ƙyar ta samu suka ɗaga ta suka koma saman kujera, sannan ta soma tambayar su Anty Dije don bata ji motsinta ba. Dining Laila ta nuna wa Sumayya tana cewa, "Kin ga yayi Sumayya can, duk abincin ki ne, tun ɗazu mama ke jiran ki baki iso ba, har ta gaji ta shiga gidan Daddy From, amma bari na je na kira ta." Ta faɗa tana yafa ɗan yalolan mayafin ta tayi waje da sauri. Khalifa Sumayya ta sa ya fara nuna mata toilet, ta shiga ta yi alwala, ta kammala alwalar Anty Dije na shigowa. "Sai yanzu? Gaskiya kun yi nauyi a hanya kamar waɗanda suka hau motar haya," in ji Hajiya Bilki. Murmushi Sumayya ta yi tana duban Anty Dije wanda ta sake gogewa, bisa dukkan alamu zaman garin ya karɓe ta matuƙa, ta kuma zama 'yar gayu ita da yaranta baki ɗaya. "Wallahi anty, sai da muka biya kasuwa muka karɓo wasu kaya, sannan har mun ɗau hanya wani oga ko yallaɓai ya maida mu Zurat wai karɓo ɗinki. Eh, ina ga man ne ɗinkunan su acce. Maza yi sallah ki zo ki ci abinci kafin mu zauna hirar yaushe gamo," ta faɗa tana sanya su Laila ɗauke da akwatinta zuwa wani ɗaki da aka tanada saboda baƙi irin ta. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan suka baje a falon ana hirar yaushe gamo. Kusan haka suka ƙirar da wunin ranar. Ko da malamin lesson ɗinsu yaran da ya zo, guduwa suka yi suka ƙi zuwa, sai tafiya yayi. Da daddare ma yayi da ƙyar suka tafi ɗakin su don cewa suka yi tare da Sumayya za su kwana. Sai da Anty Dije ta kore su sannan ta huta, saboda tana so su yi zance sosai. Suka sake kowannen su don mai gidanta bayan nan sun yi seminar Lagos sosai. Anty Dije ta sake kwantar mata da hankali tare da bata shawarwari, ta rufe da faɗin cikin tsokana, "Duk da na san Sumayya tawa zuwa yanzu ta fara girma." Hankali ya zo mata, ita ma dariya ta yi. Sai wajen 11:30 sannan ta fita ta barta. To nan ɗin ma Lukman bai barta ba. Hira sai da ta ce tana jin bacci sannan ya ce, "Ki kula mu da kanki ko na ji amanar ki, kin ji my dear, kin ji?" Ajiyar zuciya ta saki sannan ta amsa mata da katse kiran. Ta so kiran Halima ta ji ya Abdullah yake, amma ganin dare yayi nisa ya sanya ta ta haƙura ta barwa gobe. Duk sai ta ji kewar yaran nata. Kwanaki da ta yi a garin kwana ne mai daɗi da suka yi mata sosai. Kullum yaran na naƙe da ita suna hira, sauƙin abin sun gama jarabawa, hutu kawai suke jira. Wani lokaci da yammaci Anty Dije kan ɗebe su da motar mai gidan da ya barta a gidan ta kai su fa su ɗan sha iska su yi ciye-ciye su dawo. Hakan na yi wa Sumayya daɗi. Laila ko yaya ka motsa daga wani gu zuwa wani gu zaka samu sauyin, zuciyarka za ta yi daɗi. Duk wani abu da ya kamata a yi wa amarya, Anty Dije ta yi wa Sumayya. Cikin kwana 10 ta haɗa ta tsaf. Ana yi gobe za su koma Kano. Laila na kwance kan cinyar Sumayya. Sumayyan na tsefe mata kitson ta. Za su yi ƙunkin gashi. Da yamma Anty Dije ta fito ta dube su. "Zan ɗan shiga gidan Daddy Prof, za mu yi sallama da su. Allah bai yi ni za a yi sunan ba." Sumayya ta ɗaga kai tana duban Anty Dije. "Au, haihuwa aka yi halan? Sai yanzu zaki tambaya kenan. Kwana nawa ina leƙa su amma baki taɓa karar ki shiga ku gaisa da mutanen ba. Direban gidan ya ɗauko ki daga Kano, surukar gidan ce ta haihu." Murmushi Sumayya ce, "To ai ban san su ba ne anty." "Ni ai na san su, kuma gashi na gaya miki. Mutanen akwai tsabar mutunci da karrama mutum, duk da yadda Allah ya musu tsabar arziki, amma ba su raina na ƙasan su ba. Mai gidan baki ga yadda ya ɗauki abban Khalifa ba kamar ɗan cikinsa, su Khalifa kuwa ya maida su tamkar jikokinsa.
Jinjina kai Sumayya ke yi sannan ta ce, "Allah ya saka musu da alkhairi, ki ce ina musu barka, za su ji tunda ba za ki je ɗin ba," in ji anti tana ficewa tana mita. Sumayya ta bi ta da dariya. Ba su jima da kammala tsifar ba anti Dije ta dawo hannunta ɗauke da baƙar leda ta tilla kan Sumayya. Da baki iya zuwa ba mutanen gidan, gashi nan Hajiya Bilkisu ta ce na kawo miki ki fitar biki. Ta yaɓa da zabin leshin. Wai kin iya zaɓar kala? A ce tare kuka shiga shagon da Mansur ɗin. Baki ta saki sanda ta fiddo da leshin ta ga ɗaya daga cikin waɗanda suka siya ɗin ne. Anti, kin san ko nawa ne farashin sa duk guda ɗaya? Dariya anti Dijan ta yi, baki san mutan gidan ba ne Sumayya. Kin ga ku tashi ku shirya ku wuce wankin nan kada dare ya muku a hanya. Ta furta tana miƙewa ta nufi kicin. Sanda suka isa kwana 2 suka saura a ɗaura auren, don babu wani event da Sumayyan za ta tsara. Ya Abubakar ne kawai zai walima bayan an gama ɗaurin aurensa. Kusa awa guda kenan da shigowarta gidan amma bata ga wulƙawa Abdallah ba. Tun tana kawaici bata tambaya ba har sai da ta magantu, wani kam ina Abdallah ne? Maimakon maman ta bata amsa sai tace da ita, "Ki je, malam na son magana da ke." Hakan nan ta ji jikinta bai bata ba, ta miƙe ta zura hijabinta ta fice. A ladabce ta gaishe shi, ya amsa yana tsokanar ta Abuja ta karɓe ta, sai ya bata kunya ta sunkuya da kai tana murmushi, yayin da tausayinta kuma ya ɗarsu a zuciyar malam ɗin. Sumayya, maganar da za mu yi da ke na san ba za ta yi miki daɗi ba, domin raba ɗa da uwa sai Allah, sai dai babu yadda Muktar ya iya. Bayan tafiyar ki Muktar ya zo ya karɓi yaronsa. A firgice ta ɗago ta dube shi, murya na rawa, idanunta na fidda ruwa. Ki haƙuri Sumayya, shi ya fi haƙu. Sannan ya riga da ya ce bai son yaron ya zama agolanci a gidan wani kamar yadda shi ma yayi. Yi haƙuri, na san ba wai ya raba ku ne har abada ba, saboda yadda ya zo mana ba nuna isa ko ƙarfi a ba ne. Abin da na lura shine ba zai iya jure rashin ganin yaron ba ne, tunda idan har kika tafi da shi ba zai yiwu ya dinga bin ki gidan mijinki da sunan ziyara ba, ganin ɗansa. Ki haƙuri, babu komai, ai kuna tare, na tabbata za a dinga yi miki aiken shi, malam ya faɗa cikin tausasawa. Haka malam ya dinga lallashinta har ya samu ta ɗan yi sauƙin zugin zuciyarta, sai dai abin da take ji na game da kewar yaron har yau bai sauya ba. Da ta koma ɗaki ta ga sauran kayayyakinsa, kasa ci gaba da daurewa ta yi. Ba shakka raba ɗa da uwa ba ƙaramin abu ba ne, shiyasa aka ce ko mutuwa tana shakkar idon uwa. Yaya wanda suka rabu da iyayensu suke ji ta rabuwa har abada? Ashe da sauƙi ita ɗin yana nan cikin duniya kusa da ita, amma duk da haka ta kasa daurewa. Kuka ta mai yawan gaske wanda shi ya haifar mata da zazzaɓi da ciwon kai mai tsanani har ranar da aka ɗaura auren. Hakan nan aka tattara ta aka kai ta ɗakin ta tana mai ci gaba da kuka mai ƙunshe da abubuwa daban-daban. Ƙarfe 9:30 daidai. Lukman Bashir ne asalin sunansa, haifaffen garin Kano cikin ƙaramar hukumar Kano Municipal. Ya yi karatunsa iya NCE sai ya faɗa kasuwanci gadan-gadan. Mahaifiyarsa Hajiya Kubura shi kaɗai tallin tal ta haifa, hakan ya sanya ta ɗauki so da ƙauna ta ɗaura masa. Wannan shine dalilin da ya sanya duk lokacin da ya yi aure ta fuskanci yana mutuwar son matar take raba su, don wai ba za ta bari a mallake mata yaro ba tana kallo, kasancewar gidansu ɗaya fat guda ya mata da ya tashi ginin gidansa. A haka ta sanya Lukman ya rabu da mata kusan huɗu kenan, duk da cewa yana dacen matan aure masu matuƙar haƙuri da biyayya, sai dai ita sam ba ta gani. Haƙuri da biyayyar da suke wa Lukman ɗin ita ke jawo musu ƙuna gunta, amma ita gani take tsabar asiri ne matan suke, sam matan ba su da sukuni, hatta zanin ɗaurawa idan zai musu ita ke karɓar kuɗin ta siyo ta ba da a ɗinka musu, ita kuwa sai wanda ta zaɓa ta sanya. Hakanan duk cikin matan da yake aurowa mutum ɗaya ce ta haihu da shi, don wani daɗewa take bari su yi ba. Ita ma ɗin a gidansu ta haifa, sai da ta yaye Hajiyan ta sa aka karɓo ƴa mace ta haifa wadda ake kira da Nuwaira. Hausawa kan ce alhaki kwikwiyo ne. A irin haka ne Allah ya haɗa Lukman da Karima, gogaggiya ce mai idanu a tsakiyar ka, wadda ita ta haifa masa yara uku duk mata, Zaitun, Marwa da Radiya. Da fari Karima lamba-lamba ta yi wa Hajiyan har ta saki jiki da ita, sannan daga bisani ta sanya gaba ɗaya Lukman ɗin har Hajiya aka sanya ƙarƙashin ikonta. Daga Lukman har Hajiyan umarni suke karɓa daga wajenta, babu wanda ya isa ya tsallake abin da ta shimfiɗa masa, sai a bayan idanunta su takaici da jimami, amma gaban idanunta ko tari babu wanda ya isa yayi. Mutane da yawa sun yi murna sun yi shewa da wannan sauyi domin ya zame wa Hajiya Kubra izini.
Tun bayan da ya auri Karima bai kuma gigin ƙara wani auren ba sai a yanzu da yake kundin ƙaddararsa na rubuce da auren Sumayya. Sanda yake gaya mata zai ƙara aure a tsorace yake, ita kanta ta yi matuƙar mamaki. A fusace ta shiga ɗakinta ta kira wayar malaminta ta sanar masa. Wayar ce ta ce kashe, zai yi bincike, nan da awa guda zai neme ta. Ya kuma neman ya sanar mata wannan aure ba makawa sai an yi shi saboda yarinyar na da addu'a, haka zalika 'yar gidan malamai ce. Wannan kalma ta sake tunzura Karima, ta sanya aka sake sabunta aiki mai kyau akan Hajiya da Lukman don kada Sumayya ta samu kafar rusa mata shirinta wanda ta riga ta ƙudirce shi cikin ranta. Haƙura ta yi, sai dai duk wani harkar biki kama daga lefe da sauran ita dai su komai sai ta ninka kuɗinsa, sannan kuma ta zaɓa abin da ranta ya ga dama. Sauƙin ɗaya, gidan su Sumayya gida ne na tattako, babu wanda ya damu da tsada ko yawan abin da aka zuba cikin lefen. Ƙarfe 9:30 na dare, bayan an kai ta gun Hajiya an gabatar da ita, yayin da ita kowa ta yanke faɗin ta bi Karima, wanda hakan ya bawa kowa mamaki. Sannan aka dawo da ita ɗakin ta wanda falo ne guda ɗaya makeke, sai ɗakuna bacci na kowace mace da ban ɗakin ta a cikin sa, sai ɗakin yara da mai gida, kicin da ban ɗaki duk cikin babban falon yake. Cikin falon dai ya kira Sumayya don ita ma Karima na zaune a falon. Tun kan a kawo Sumayya har kowa ya watse. To Sumayya, wannan ita ce uwar gidana, uwar ƴaƴana. Idan kika bi ta kamar kin bi ni ne. Na auro ki ne ba dan bana son ta ba ne, bana son kuma ki raina min ita. Hatta Hajiya farin cikin ta ne shine farin cikin Karima, da fatan kin gane. Kanta ta cira a hankali tana duban sa baki ɗaya, cikin zuciyarta ta furta, ikon Allah, yau kuma wacce kala Allah ya haɗa ni. Miƙewa Kariman ta cikin izza tana yatsi da idan ka gama ma ka same ni a ɗaki, kada ka wuce minti 5. Cucucu ya amsa cikin inda inda tare da binta da kallo har ta wuce ɗakinta. Da sauri ya dubi Sumayya, amarya tashi mu je na raka ki ɗaki kin ji? Ya faɗa cikin kwantar da murya. Ba musu ta miƙe ta gaba, mamaki na kashe ta. Wai damun haka Lukman ɗin yake? Me yake shirin faruwa ne? Bakin gado ya zauna da ita yana duban agogo dan kada ya yi laifi. Zauna bari na je, in Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin dawowa. Kaka zaki ne idan kina jin yunwa ki ci kafin na dawo, ya faɗa yana juyawa ya fice da sauri. Bansa ce da kallo baki ɗaya ƙimarsa da mutuncinsa da ke gani da suna ficewa fit da garanta. Hawaye suka soma fita daga kuncinta da tuna rayuwar gidan Muktar makamanciyar wannan, sai dai sam da alamu bata kai kasancewar wannan ba. Ita kuma nata salon ƙaddarar kenan. Juyawa ta yi ta kwanta tana faman zub da ƙwalla a cikin idanunta. Har bacci ya soma fuskarta, ta ji yana ambaton sunanta sama-sama. Ta buɗe idanunta tana duban sa. Murmushi yake yana kallon ta shi ma tare da duba bakin ƙofar ɗakin kamar wani biyo shi zai yi. Ganin ta tashi zaune ya sanya shi mai da ƙofar ɗakin ya murzake kamar wanda ke saurin jirgi zai tashi ya bar shi yake magana. Tashi maza ki ɗauro alwala, ina fatan kin ci abinci ko kin yi sallar isha. Ɗauro alwala Sumayya, babu lokaci, ya faɗa yana satar kallon ƙofar ɗaki. Cikin mamaki take duban shi, duk ya wani firgice, lokaci kada ya ƙure kamar yadda take tambayar kanta. Don Allah tashi mana Sumayya, kada bai ƙarasa ba aka fara dukan ƙofar kamar za a ɓalla ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa yana dafa kansa. Zaka buɗe ko sai na sassaɓa maka, maci amana? Inji mai buga ƙofar. Jiki ba ƙwari ya nufi ƙofar ya buɗe, mai bugun ta faɗo ɗakin tana raba idanu. Kubra ce sai da ta ƙare wa ɗakin kallo ta fuskanci babu abin da ya faru sannan ta kalle shi. Ni zaka ci wa amana? Ka karya alƙawarin da kai mun? To wallahi ko ka kwana a ɗaki na baka yi mutunci ba kawai. Maye, tunda ni ban isar maka ba. Wuce mu je nace, ka tsaya ka amfani da idanu. Sai ya waiwaya yana duban Sumayya har sai da ta ingiza ƙeyarsa sannan ya fice. Yana waiwayenta kan Sumayya ta dawo da kallonta da sauran ƙuruciyarki, amma kin zaɓi matsantawa rayuwarki don ki kwanciyar aure kika zo gidan nan, to ki babban kuskure, don yadda kika zo haka zaki koma, don babu wasu ƴaƴa da za a haifa a gidan nan sai nawa yaran. Ita ma wadda aka haifa ɗin don uwarta ta raga zuwa ne, wallahi ni na ruguda zuwa don bata isa ta haife ta ba. Ke da Lukman kuwa sai dai kallo. Ke Lukman ya dama kuma ta Allah ba taki ba. Ni an bani ilimi, yarda da ƙaddara mai kyau ko akasinta, hikimar Ubangiji kuma yawa gare ta, haka nan sanin gaiba sai Allah. Duk kuma mai nisan jifa wata ran ƙasa zai dawo, mai yiwuwa ma idan ya tashi faɗuwar ya dawo tsakiyar kan wanda ya jefa. Ke ki bakin ki wallahi idan ba so kike ki kwanan gidanku ba. Idan kin so kina iya karɓe aron numfashi na ma da kika bani idan ya so ne kwanan kabari baki ɗaya. Sumayya ta faɗa hankalin ta kwance, don yanzu tana jin ta gama ɗaukar haƙuri da rainin wayan kishiya. Ba ta cuce su ba, dan me za su dinga cutar da ita?
Tabbata dafi da gubar Zainab har yau bata bar illata zuciyar da gangar jikinta ba, don kusan ita zama silar sake cillo wata muhalli da take ganin wata rayuwa miji ke biyayya wa mata. Mamaki ya cika Kariman don ta jima rabon da a mayar mata da magana haka, sai a zuciyarta tana daga inda Sumayya ta fito. Take kuma ya fara tsatsafo mata. Tabbas sai ta sake shiri a kanta. Ƙofa ta sannan ta juya tana faɗin, da Karimatu kike zance, lalle baki san wace ne ba. Bata yi nauyin baki mai da mata amsa ba, don kada ma ta fita bata ji ba. Hakan nan baki san wace Sumayya ba, ki zuba ido ki sha kallo. Bayan fitar ta, mukulli Sumayya ta sanya ƙofar ta shiga toilet ta ɗaura alwala. San bata ji wata damuwa na barinta da angonta yayi ita ɗaya a ɗaki ba. Kaya ta fidda ta sauya wanda za ta sake a cikinsu, sannan ta sanya hijabi ta tada sallah. Kyawawan nafiloli ta yi ta rataye daren sosai da su kafin bacci ya rinjayi idanunta. Asuba ta gar amaryar Mukutar. To masu sauraro, nan za mu dakata sai a shiri na gaba. Kar ku dai ku manta ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun sabbin.